Ƙasar Nijar murna muke da sarauniya.
Sarauniya ke kira, sashen Hausa kenan ya soma gabatar da shirinsa na rana a bisa kan mita 200.1, nan ne tsakiyar babban birnin Yamai. Masu saurare, Nuhu Isaka na Matankar ne tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ku an wuni lafiya. Shirin da a cikinsa za a ji yadda kamfanin ayyukan hajji da umara ke cikin shirye-shiryen gabatar da wato tsarin umara na matasa, musamman ma a ji ƙarin haske ta bakin ɗaya daga cikin kamfanin da ka tsara wannan tsari a wannan shekara. A biyo mu don jin ƙarin haske. Yanzu haka akan samun ƙorafe-ƙorafe da dama ta bakin wato direbobin manyan motoci da ke nan gida Nijar kan lamarin taɓarɓarewar hanyoyi manya na zirga-zirgar motoci a cikin wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma dai a wannan lokaci na damana. Ɗaya daga cikin jagororin waɗannan ƙungiyoyi ya kasance gaban manema labarai inda ya ƙorafi akan wannan batu kamar haka.
In aka ce muku damana ta zo, mu direbobi na manyan motoci vraiment muna cikin matsala, muna cikin tashi hankali saboda hanyoyinmu ba su da kyawu. In ka duba hanyoyi da nan zuwa Agadez, Agadez Arlit babu kyawu. Ka ɗauka nan Maini Difa ba kyau. Kai dai hanyoyinmu fi sibilillahi, mafi yawan hanyoyinmu in damana ta zo hannuwanmu ga gaba. Ka diba kamar hanya mu dun da babu inda ba mu zuwa. Idan ka tashi yanzu ka ba da misali da nan hanyar Doso, sai ka iske hanya ta jima, amma alhamdulillah har yanzu ana hawanta normal, babu matsala. Sai ka iske an yi hanya shekara guda, shekara biyu ta lalace. Kenan muna son gwamnati ya koma ya duba me yasa hanyoyin ga namu aka yin shekara guda, shekara biyu suna lalace. Kenan daga yanayin ma'aikatan da aka ba. Kenan muna fata ga gwamnati ya dubi ma'aikata adilai wanda ga kishin ƙasa, a yi muna hanyoyi na ƙwarai fi sabilillahi. Tunda mu yanzu mayan babban mota idan ta zo tsaka hanya ta tsaya, babu hanya, sai hanya ta mutu. Idan muka keɓa kuma muka koma hannunmu na dama, rami, ka gani vraiment in dai an ka ce damana hannuwanmu ga gaba fi sabilillahi. Muna fata ga gwamnati ya ɗauki matakai na gari fi sabilillahi, saboda muna cikin matsaloli fi sabilillahi. Mayan motoci kullum ka iske mota ta faɗu, ka iske mota karye ya karye bisa cikin ruwa fi sabilillahi, bai kamaci ƙasar mu haka nan ba. Muna fata ga gwamnati a duba al'amuran nan da kamata insha Allah.
To sai kuma fannin tsarin taimakekeniya tsakanin matasa, wanda yanzu haka ake samun kahuwar kamfanoni na matasa 'yan sa-kai game da abin da ya shafi ba da haɗin kai kan tsare-tsaren gabatar da hidimomin bikin ɗaurin aure, zanen suna, shagulgula ko tarurrukan samina na ma'aikatan bariki. Akan samun dai ƙungiyoyin matasa waɗanda su ne suke yin dahe-dahen abinci da abin sha da ma ba da hayar kayayyaki dangin su tukane, runhuna da kujeru na harkokin shirin bikin. Kamfanin da ke cikin wannan tsari sun kasance gaban abokan aikinmu a wannan mako, ga kuma abin da suke cewa.
Kungiya ne wanda ni ne na buɗe shi ni da kaina. Bai kamata a ce mutane kamar mu da matasa muna nan zamne mu ce wai dan saboda mun yi karatu mu zo mu zamna mu gani kaman État ya doka mu en charge, ya doke mu aiki. Mu nace saboda shi ne na gani nace ni in dai ni ne ban yi haka nan. Ina buɗe ƙungiya ne wanda ina taimaka ma matasa. Saboda shi ne kungiyan ga na buɗe shi ana ce mishi service traiteur. Mu ne kaman aikin mu ne mu tai wajen buki ko ko suna ko ko aure ko ko wani conférence séminaire, sai mu tai mu ne muna raba abinci, mu ne muna raba jus, mu ne muna yi dage da brochette da komi da komi mu ne muna yi shi. Tun da na buɗe kungiyan ga, wallahi ban taba samu wanda ya zage ni ko ban taba samu wanda ya ce mini abun nan da yana nan gayi bai nan gayi. Duk inda muka tai ni da équipe ina muna nan muna aiki, équipe ina ko insha Allah tubarakallah mutane suna nan suna ta sa min albarka. Saboda shi ne na buɗe shi nake ni insha Allah ina iya ku ƙoƙari na, tunda lokacin na buɗe shi mutane ba su wuce takwas, amma yau mutane mu 30 muna aiki. Service sécurité akwai, service sécurité akwai, wayanda serveur da suna. Et puis duk inda muka tai ko muna ta samu karuwa, karuwa wanda bai nan ga karewa.
Shi yasa mu kamfanin ITT Server muka yi nazari muka ce mina na za mu kawowa wanda za mu gani mun kawo sauƙi, mun kara rabon kanu tsakankanin 'yan uwa, mu ga mina na mu za mu iya kawowa wanda zai ka ci gaba cikin wannan abu. Don alhamdulillah, à travers ITT Server gaskiya mun samu mun daidaita abubuwa da dama kwa. Parce que in ka ɗauki ITT Server Kaga baka da buƙatar wani sai ya zo ya saka ma hannu cikin waɗansu abubuwa. Yanzu in ka ɗauki ETT Server, mu muna iya kula da sabgoginka gaba ɗaya, baka da wani buƙata sai ka je gidan wani ka kwankwasa mai ya kama ko tukunya ko wani abu. Saboda in ka ɗauki ETT Server, akwai wanda muke ce ma service complete. Za mu zo mu za mu kawo komi, mu yi ma asiran bukinka tun ga runhunoni da kujeri da komi da ma'aikata da masu abinci, duk dai abun da ya kamata mu za mu yi ma asiran shi a kamfanin ETT Server. Don ina ganin wannan kuma ya ka sauƙi da dama. In ka yi la'akari da yanzu yanayin da muke ciki, duka ina iya cewa Niger ma duka yanzu matasa ne ya abun ga. A cikin kuma akwai matasa da dama kuma gaskiya babu aiki. Me kaga a travers ETT Server, mu gaskiya au moins mun yi ƙoƙari, mun ka contribution mu wanda za mu iya kama gwamnati. Paske kamfanin da ya ɗauki matasa mu, paske duk la plupart matasa saura étudiant ne, saura kuma duka dai duka ƴan lakwal ne. Kaga mun ɗauki kusan mutum 100. A mun yi ƙoƙari a kamfanin ETT, muna da ma'aikata serveur kawai sun kai 100, kuma akwai masu abinci. A kaga masu aikin bashi. Ina ganin kamar shi unhwanin aikin mu rage, mun san ba mu iya cewa mu ɗauke ma gwamnati duka abubuwan nauyin. Me gaskiya mu mun yi iya ƙoƙarin mu wanda za mu iya yi.
Kun saurari ɗaya daga cikin wato jagororin kamfanoni masu ba da haɗin kai kenan ga abin da ya shafi shirye-shiryen hidimin biki, ɗaurin aure ko tarurrukan samna, anniversary da makamancinsu. Kamfanin na ETT Server wanda zai yi bikin cikon shekaru 4 a ranar Lahadi, wato da kahuwa kenan a cikin wannan birni na wato Yamai. Yanzu kuma sai fannin da ya shafi harkar shirye-shiryen tsarin umara na ɓangaren matasa, wanda kamfani na Bet wato Almanasik ya kasance wato a cikin tsari na musamman don ba da horo don ƙara inganta wannan fanni na harkar tashin wato matasa zuwa aikin umara, musamman ma a wannan shekara ta bana. Ɗaya daga cikin jagororin wannan kamfani ya yi mana ƙarin haske, wanda kuma shine bakon shirin namu na wannan lokaci.
Formation ba na manya ba ne, na yara ne, saboda gaskiya wannan umra duk shekara muna yi shi, kuma muna yi shi daidai wannan lokaci na vacances saboda yara su samu tahiya da iyalinsu. Allah sa ku tai lahiya, Allah ya karɓa muku aikin ku, kuma Allah sa dawo lahiya. Magana da akwai shine yanzu an gama formation saboda ba lokaci, kuma in ba saboda gobe akwai aiki da za a iya kara muku kwana biyu ma. Na san yara ba su suna vacances, amma manyan da suna aiki kenan gobe za a saida. Yanzu za a hita, akwai ihram na yara, akwai hijab na yara da t-shirt na yara. Kenan yara na mazaje za su sayi ɓangare guda, mata kuma za su yi ɓangare guda. Su manya za a ba ku passport da kit complet na naku da na yara. Da su hijab da t-shirt da ihram sai an diba wanda abun da ke daidai ma yara, wanda kuma babu da mesure su, akwai wanda zai ɗauki mesure yanzu za a yi musu. Kenan dai plus tard dai mercredi in Allah yarda kowa zai samu kit ɗin shi Allah yarda. Kenan muna da vol biyu, nake a yi afficher les vols. Akwai Turkish, akwai Ethiopia. Da fari Turkish ne muka ɗauka 90 places, shine 995 000. Daga baya Turkish ya cika, yanzu mun doke Ethiopia. To akwai bambanci da farashin Ethiopia da Turkish saboda akwai karin 142 000 bisa farashin Turkish. Shi yasa wanda suka zo ƙarshe muka ce musu ba wuri. Mai prix ya karu da 105 000, kenan 1 million 100 000. Don waɗansu sun biya, alhamdulillah. Amma à partir d'aujourd'hui mun sai da rubutun tun da ba lokaci, Allah yarda Turkish za ta tashi samedi, samedi ne convocation Turkish. Samedi mai zuwa a 21h30. 21h30 samedi da dare za ku ta aéroport. Ethiopia dimanche à 8h30. Ethiopia dimanche à 8h30. Kuma Allah da dukansu za su haɗu a Madina lokaci dai insha Allah. Kenan programme ce Madina le 21 za ta yi ziyara. In Allah da kenan daren 21, 22 za muku wazi, za muku formation, le 23 za wuce Makka insha Allah.